Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan abin da ya shafi afuwa da muke ta ganin ana ta wa mutane, wanda shugaban ƙasa yake wa mutane, kamar yadda muna ta kiraye-kiraye a gurare daban-daban. Wato abin da ya ƙara jan hankali na, na ga ya kamata in ƙara zuwa in magana a kai, maganganu ne guda biyu. Magana ta farko, lallai muna Allah wadai da waɗansu daga cikin 'yan majalisunmu na Arewa, waɗanda kuma muna da sunayen waɗansu daga cikinsu, waɗanda aka gaya mana cewa da hannunsu ne ko a takardar da ake zargin an rubuta wa shugaban ƙasa saboda a saki Nnamdi Kanu, da hannunsu a ciki, kuma sun ba da gudunmawa wajen su ma suka sanya hannu akan wannan takarda. To, na farko, wato abin da ya sa muke zargin waɗannan 'yan majalisa a matsayinsu na 'yan Arewa sun ci amanar mu 'yan Arewa, abubuwa ne kamar haka. Na farko, Nnamdi Kanun nan babu irin wulaƙanci da cin mutunci da rashin arziki da kisa na ƙare dangi irin wanda Nnamdi Kanu ƙarƙashin jagorancinsa ba a yi wa Hausawa a irin su Anambra, a irin su Umuahia da sauran guraren da Inyamurai suka yi dominating a kudancin Najeriya. Ɓangaren su Inyamurai, ɓangaren Inyamuran kenan. Babu irin abin da ba a yi mana ba. Amma ko ba komai, bai kamata a ga hannun waɗannan 'yan majalisu cikin wannan rashin mutunci na wai a saki wannan mutumin ba, wanda ya kashe mutane bila adadin. Sannan abu na gaba, waɗannan 'yan majalisu da su da waɗanda ma ba su saka hannu cikin wannan ƙoƙarin a saki Nnamdi Kanu ɗin ba, a cikinsu a kasa samun wani group wanda zai fita shi ma ya rubuta takarda wa shugaban ƙasa cewa tunda dai an zo gaɓar da a siyasance, domin mun san wannan siyasa ne, wannan an buɗe fage ne, kamfen ne aka buɗe, wallahi wannan fagen kamfen ne. To ya kamata mu ma a siyasance, tunda mu ma mun yi ƙorafi, mun yi kuka, mun ce mu ma muna da wanda muke so a sakar mana, kuma wanda muke so a sakar mana, kar ma a raina mana wayo a ce to shikenan, tunda yanzu mu yan Arewa mun dage muna son sai an saki Abba Kyari, sai a ce to bara a comparing din Abba Kyari da Nnamdi Kanu. An sakar mana Abba Kyari, su ma sakar musu. Kar wanda ya ƙoƙari, kar wanda ya raina mana wayo da wannan lissafin, domin Abba Kyari ba duk laifin da ake zargin sa da shi bai yi ba, domin kotu har yanzu bata tabbatar da laifin ba. To tunda kuwa to kwa ka'ida wanda kotu bata tabbatar masa da laifi ba wankakke ne har yanzu, sai dai ya zama suspect, zargi. Mai zargi ko ba sunansa mai laifi ba, domin a constitutionally kundin tsarin mulkin Najeriya yana kallon kowa, kowane ɗan Najeriya sunansa suspect, sunansa abin zargi a gurin kundin, a constitutionally kenan. Yasa wannan dama mahaukacin littafi ne, littafi ne da kikin littafi, littafi mara kan gado, littafin da bai ma san ba yi da gaba ba yi da baya, da kikin littafi. In kana neman constitution to an kai ƙarshe, domin shi ƙarshen da kikin littafi ne, ƙarshen littafi mara basira. An kana neman littafin da ba a yi basira wajen rubuta shi, don ka samu constitution ka je ƙarshe. A ce duk wanda aka gani fa, duk yadda ka kai da zama mutumin kirki, to constitutionally kai abin zargi ne. To ko Abba Kyari mu a gurin mu ba mai laifi ba ne ba, dan bai laifin komai ba. Kuma a ka'idar aikin ɗan sanda, a ka'idar aikin ɗan sanda, kamar yadda muka ga 'yan sanda suke faɗa kuma muka ga abubuwan da suke faruwa ga 'yan sanda da sauransu, mun gani ɗan sanda ne zaka gan shi yana zagayawa gurin 'yan wiwi, yana zagayawa gurin 'yan ƙwaya, yana zagayawa gurin ɓarayi, yana zagayawa gurin masu laifi kaza da kaza, dan sai ya shiga cikin su ne zai iya zaƙulo waye dila, waye ƙarami, waye yake yo safarar kayan ya kawo, ya ake harkar. Ɗan sanda sai ya je ya abokantaka don saboda haka Abba Kyari abin da dama muke zargi shine an zalunce shi ne, domin ya zama war Abba Kyari wajibi a matsayinsa na mai ƙoƙarin binciko masu laifi sai ya yi mu'amala da 'yan ƙwaya zai gane su waye dilolin ƙwaya. In bai mu'amala da su ba yana nesa, a gaya mun ta inda zai iya gano. Kar ku raina mana wayo, tun muna yara fa ake tura CID ya shiga cikin mutane masu laifi kala kaza, kuma gwamnati ke tura shi.
Ya zama na ma wani lokacin har ma a yi laifin tare da shi duka dan ya gano masu laifin. Wannan fa shine aikin police. Amma sai a zo raina mana wayo, sai a ce mana wai Abba Kyari saboda yana da alaka da irin su Hushpuppi, Hushpuppi ya tura masa kuɗi, ya sayo Hushpuppi riguna daga Najeriya ya tura masa. To wani Abba Kyari bai haka ba, ya za a yi? Irin su Obi Cubana, duka waɗannan manyan 'yan iska ne, inyamurai ne, 'yan ƙwaya ne, dilolin a wannan ne, dilolin koken ne. Saboda haka to idan Abba Kyari bai shige musu ba, ta ina ne Abba Kyari zai samo evidences, zai samu evidence, zai samu hujjoji masu ƙarfin da in an waye gari an kama su za a ce sun yi wannan laifin? Ba zai yiwu ba. Saboda haka mu a gurinmu Abba Kyari siyasa ce da kabilanci yasa aka riƙe shi. Kuma mu kiran da muke, idan mu a matsayin mu na yan arewacin Najeriya, idan ana son abun da ake mana kar mu kalla a matsayin waɗanda ake saka, dama ana sakin waɗanda za su zo su addabe mu ne. Domin ka zo Maryam Sanda da ta zo ta danne mijinta ta yanka, ko da ta zo ta sa mijinta wuka ta faffarke shi, ka zo ka sake ta, kaga baka da tabbas din cewa nan gaban ta ƙara auren wani mijin ba za ta yanka shi ba. Ya za ku dinga sako mana waɗanda in sun dawo cikin mu za su ci gaba, za su yi mana ta'asa? Ya za ku dinga sakar mana waɗanda idan ba za su amfana mana komai ba, domin a jiya ma ba su yi mana amfani ba, ballantana yanzu da za ku sake su? Ya za ku sako mana irin su, amma ku kasa sakar mana wanda jiya ya mana amfani? A yanzu halin da arewa take ciki, muna sa rai in an sako shi an bar shi da mukaminsa na police zai kare mana amfani. Ku ke sako mana shi, mu yadda cewa ba kabilanci da kin arewa ta sa kuka ki sakin sa ba. Saboda haka mu abin da muke kalla, wallahi kabilanci da kuma rashin kishin arewa yasa ba a saka mana Abba Kyari ba. Kuma shi shugaban kasa, masu bashi shawara su bashi shawara, ko wa'innan da suke ko yan majalisun mu da sauransu, tunda dama mu muna kallon su a matsayin wa'inda ba kishin mu suke ba. Kuma tunda kun ki ku je ku sa hannu, kun ki ku je ku yi shugaban kasa magana, ku gaya masa cewa mu yan arewa muna son a saka mana Abba Kyari, tunda kun ki, to abin da muke so da ku, waɗanda kuka saka hannu ake ƙoƙarin fito da Nnamdi Kanu, ko ba fito da Nnamdi Kanu ba, wallahi za mu fidda sunayen ku. Za mu tsaya mu tabbatar, domin ba za mu zo mu yi wa wani a cikin ku kage da sharri ba babu sunansa mu ce akwai. Za mu yi ƙoƙari mu bi a hankali mu tabbatar da sunayen da aka ba mu ba sharri aka yi muku ba, ku ɗin kun sa hannu cikin watan takardar. Idan muka tabbatar, muka samu shaidu, muka samu tabbacin cewa sunayen nan na 'yan majalisun nan da muke da su, waɗanda muke zargin da hannunku cikin ƙoƙarin sai an saki Kanu ɗan ta'adda, ɗan haram. To in muka samu lallai muka samu tabbas, domin yanzu da gaggawa ba za mu zo mu ce da wane da wane ba, domin sunayen da aka gaya mana za mu ɗauke su a matsayin in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Za mu ɗauke shi a haka tukunna a yanzu. Amma wallahi mun gama bincikawa, duk ɗan majalisar da sunansa ya fita, wallahi in mun gama bincike mun tabbatar, wallahi za mu saki sunan, za mu faɗa kuma tare da hujja da dalili, dan ƴan mazaɓarsa su kada shi kar ya dawo. Waɗanda kuma suka ƙi su yi magana, ko kuma ya nuna mana ba kwa kishin mu kuma, domin ba za ku je kuna magana akan ɗan iskan gari Kanu, amma ku zo ku ƙi magana akan naku. Saboda haka mu kiran da muke yi, in dai da gaske ne ana yi ne don al'umma, ana yi ne don a share wa mutane hawaye, to mu ga wanda muke so a sakar mana nan, ga wanda muke buƙata a saka. Duk wa'annan da ake saka mu a gurin mu, majoratin wa'anda aka saka, to dan lakace mana hanci ma da shugaban kasa, domin shugaban kasa wannan abin da akwai abin da shugaban kasa ya ma lakace mana hanci. Mu yan arewa, ga wanda yana kulle muke so a sake shi, ba a sake shi ba, bai mutu ba. Amma shugaban kasa ya zo yana wa irin su Herbert Macaulay afuwa, sun mutu ba. Waɗanda sun yi wa Najeriya ba daidai ba sun mutu, har na kabari yan kudu, yan kudancin Najeriya, har na kabari an yafe mai. Wannan ai ƙarshen raini ne, ka yafe wa na kabari da laifin da yayi wa ƙasa. Ba wai mun ce wai ya yafe wa ka yafe wa na kabari laifin da yayi wa Allah ba, ba haka muke nufi ba. Domin wayanda suke tunanin haka ma, wannan maganar ma ka a kawo ta nan gurin, domin Allah ba abun wasan kowa ba ne ba, ba zai yiwu ba, ba wannan muke nufi ba. Amma na kabari ma wanda ya mutu, in dai dan kudu ne wanda ya mutu yayi wa Najeriya laifi, na kabari ma Tinubu ya yafe masa, irin su Herbert Macaulay ga su nan. Amma mu namu rayayyu a kasa yafe musu, ba ma wai yafe musu ba, su ba bai laifin ba, a kasa ce a sake su. Abba Kyari fa an sake shi ba yafe mai akai ba, bai laifin mai bai yi ba. Dan ba mamaki ma an je shari'a, an je ƙarshen shari'a ma gwamnati ta ji kunya, ƙarshe ma wata ilan ba sa ba, sai an biya shi damages. Wallahi sai an biya shi damages na abin da aka masa, na kazafi da aka rataya masa, abin da bai yi ba.
Saboda haka tun muna kira ga bangarori kamar haka. Na farko, muna kira ga ɓangaren yan majalisun mu waɗanda har kuke rawar kafar rubuta takarda kan wancan ɗan iskan yana Kanu cewa a yafe masa. To ku rubuta takarda kan ɗan uwanmu, gashi na Abba Kyari, kan a sake shi. Sannan shugaban ƙasa, in ma ba su rubuta maka takarda ba, ba su rubuta masa takarda ba, ina advisors na shugaban ƙasa masu bashi shawara, yan arewa waɗanda za su gaya masa ya ji? Saboda haka to tunda har yana yafewa wa'innan waɗanda sun mutu matattu yan kudancin Najeriya, to mu muna son a yafewa mai rai namu Abba Kyari gashi. Wannan shine kiran. Amma ba za a dinga zuwa ana sako mana yan iska wanda sun kashe mana mutane a cikin mu, irin su Maryam Sanda, kuma sannan ka zo ka sako su. Dan ka sako su, kai ka san me yasa ka sako su. In ka je zaka gaya wa Allah dalilin da yasa ka saki irin su, wallahi sai ka yi bayani. Saboda haka mu a sakan mana wanda bai ma yi laifin ba, kazafi ne. Saboda haka wannan shine, ba ku sako mana wanda za su zo su kuma ci gaba da addaban mu. Okay, an sako mana kenan wanda za su zo su ci gaba da kashe mana mutane, domin Maryam Sanda ta kashe kuma an sake ta. Ba bakin ciki muke an sake ta ba ko wani abu mai, amma dai mu za mu kalla abin a mahanga ta addinin musulunci. Musulunci bai yarda da sakin wanda red handed an kama shi laifin ya kashe mutum ba. Abinda Allah ya ce, wanda ya kashe, in ta tabbata yana da hannu cikin kisan, aka ce kai in mutum 100 suka taru suka kashe mutum ɗaya da shawararsu da kaza ɗinsu da wasa wukar wani da waye, duka hukuncinsu a musulunci shine kisa gaba ɗaya su 100. Saboda haka muna Allah wadai da irin yadda wannan tsarin afuwar yake tafiya. Muna Allah wadai 100%, kuma ba za mu daina kira ba, kuma ba za mu daina cewa ba a yi mana adalci ba, har sai an mana adalci sannan za mu fito. In an mana kuma mu fito mu ce an yi. Wallahi in ba a yi ba sai mun fito mun ce ba a yi mana.